Yabo da godiya tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, da ahalinsa da halayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Al'ummar Najeriya da kuma al'ummar Zamfara masu zaɓe, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, na ji irin maganganu da kuka yi lokacin da kuka kawo watan karata a ofishin jam'iyya, national office na APC. To, ina ganin kuna bata lokacin ku ne, saboda mu ku ne kusan 'yan siyasa 'yan bana bakwai na siyasa, amma mu da muka fara siyasa tun 1978, wannan ba wani abin mamaki ne a gare mu ba. Kuma kwamanda, ku sani jam'iyya ta ce, da kuma watan certificate ɗina aka narka aka yi APC a lokacin da ku kuna PDP. Kuma ina son sanar muku, kamar yadda kuke magana cewa a kore ni daga cikin jam'iyya, to ina ganin wannan watan magana da kuka kawo ofishin jam'iyya ba nan ta kamata ku kawo shi ba, sai ku kai wajen mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, tunda shine shugaban ƙasa, shine shugaban APC. Allah ya ƙara masa lafiya, tare da shi da Kashim Shettima, ya dibanci al'amuransu, ya riko da hannayensu, ya ba su ikon sauke nauyin amanar da Allah ya ɗora musu na talakawan Najeriya. Babu shakka ni ɗan asali ne, amma ku gaba ɗayanku za ku ga katanga kuka haura kuka shigo jam'iyyar APC. Kuma baka shigo jam'iyyar APC ba sai da kuka ga uwar bari, kuka ga zaɓe ya zo, sannan kuka zo kuka haɗa kai da Abdulaziz Yari. Kuma mutane idan ba su mance ba, ni na daɗe ina rigima da Matawalle ba don wani abu ba, saboda butulci irin na siyasa da yake da shi. Za ka ga cewa ba abin da bai faɗa wa Abdulaziz Yari ba. Tun daga lokacin ni na ringa ƙalubalantakarsa, saboda magana ta gaskiya, wanda nake ƙauna a siyasa Abdulaziz Yari a Zamfara, kuma jarumi ne, kuma jagora ne, ba inda kuka iya. Sai da kuka ga zaɓe ya zo sannan kuka nemi haɗin kansa. Kuma duk da haka mutanen Zamfara suka bijire muku, suka kada ku. Don haka a yanzu ma insha Allahu kayin da kuka sha da farko sai kun sake shan wannan kayi a inconclusive da yardar Allah Subhanahu wata'ala, domin mutanen Zamfara mutane ne wayayyu, mutane ne masu ilimi, mutane ne masu basira, masu hankali, ba irin ku ne yan hauma hauma tare da ku da mai gidanku, watan tsohon gwamna ba, kuma yanzu ƙaramin ministan tsaro. Wannan siyasa ce, kuma ɗan siyasa daban, ɗan takara daban. Abdulaziz Yari ya yi abin da babu wannan yi shi a Zamfara. Kuma Abdulaziz Yari ya riƙe mutanen Zamfara, ya riƙe jam'iyyar APC, domin tun muna NPP tare da mu da shi har ta zama, tun tana APC, tun tana jam'iyyarmu ta NPP har muka komo muka zama ANPP, muna tare da shi. Don haka ku kuma bakin haure ne. Wannan ike za ka ga cewa mai gidanku bai taɓa cin zaɓe ba, kuma ba zai ci zaɓe ba har abada da yardar Allah Subhanahu wata'ala, domin wancan karan ma kotu ce ta karɓa ta bashi ici bilis. To yanzu kuma ba bilis ba ne. Mutanen Zamfara suka ce Dauda suke so, suna da buƙatar canji domin su ga rayuwar ta canja da rayuwar 'ya'yansu. To rayuwarsu ta canza da rayuwar 'ya'yansu a wata 7. Aikin da Dauda Lawal yi a Zamfara har suka gama shekara hudunsa ko rabi ba su yi ba. Shi sa mutanen Zamfara zaɓe ya zo za su kada Matawalle da yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma da kuke magana, Abdulaziz Yari har abada uban kowa ne a cikin jam'iyyar APC, domin tasa ce, ba ɗan shigege ne irin ku ba da kuka haura katanga kuka zo. Ba irin maganar da baku faɗa Abdulaziz Yari ba, kun ce ma gaba ɗaya tare ike da 'yan ta'adda, ba maganar da baku faɗa ba. Sannan ciyaman ɗinku na jam'iyya da sanin shi wannan watan Matawalle ya fito ya ce ai Abdulaziz Yari ma ba ɗan jam'iyya ba ne. Ka ji dan Allah, in ban da wauta, ya za a yi agola izo ice da ɗan gida wai shi ɗan shigege ne? To don haka a yanzu maganar da nake yi, Abdulaziz Yari in ma ya goyi bayan ku, ku tabbata butulcin da kuka PDP sai kun wa Abdulaziz Yari.
Har yanzu abin da yasa kuke neman haɗin kansa saboda ya zama gwamna, kuma idan ya zama gwamna, ina tabbatar da mutanen Abdulaziz Yari, wallahi wannan sai ya ci amana ku, domin ya ci amana ku da. Kuma babu laifi, gwamnoni guda biyar a ƙarƙashin Wike za ka ga cewa sun taimaki jam'iyyar APC, mun ci zaɓe a lokacin da yake ɗan PDP. Wannan ba sabon abu ba ne. Ku kanku a lokacin da kuke neman gudunmawa a kotu, babu wannan ya tsaya muku, kuma ɗan jam'iyyar APC ne. Wannan sanata ne, sanatan kuma da ka sani wannan suka samu tangarɗa tare da Abdulaziz Yari, shi kuma ya samu uwar bari ya sake komowa wajen Abdulaziz Yari, shine Sanata Kabiru Marafa. Shi ya taimaka muku a kotu ina ɗan jama'iyyar mu ta APC, har kuka zo kuka ci nasara a kotu. To don haka ku zo ku ce wai wani ba zai zo imara wa mutumin kirki baya ba. Haka nan aka koya mana a PRP, haka nan kuma iyayenmu suka koya mana a santsi. Bara in ba ku tarihi tun da ku yara ne a siyasa, 'yan neman tuwo ne. Za ka ga a lokacin da za a yi zaɓe na NCNC a ƙarƙashin Awolowo, Malam Aminu Kano a lokacin NPC ya ga cewa NPC za ta faɗi, Awolowo ya samu nasara. Malam Aminu Kano a dare ɗaya ya ce duk ɗan jama'iyyar NEPU kada i fita i jefa ƙuri'a, saboda idan ya jefa ƙuri'a tabbas Awolowo ne zai ci wannan kujera. Kaga kenan mutumin kirki kenan, ɗan asali wannan ike ya gaji watan siyasa uwa inda mu ma muka gaje ta. Aka zo kuma aka ci nasara, aka kada NCNC. Don haka a yanzu dan na yi wannan, wallahi bai taba zama laifi ban ci a zaɓi mutumin kirki, domin mai gidanku kansa isa ne, dan son zuciya ne, ko kuma ana ba ku kashin miya kun zama yan koransa. Kaga dalilin kenan da shigo jama'iyyar mu ta APC, bakon haure ne. Don haka mu muna gaya muku cewa Dauda Lawan Zamfara take yi, kuma wa inda kuka shigo jama'iyyar APC kuka yi gudun hijira daga PDP, to shi Dauda Lawan muna tsammanin insha Allahu zai komo jama'iyyar mu ta APC. Wannan ra'ayina ne fa, ba ra'ayin Dauda ba, ba ra'ayin magoya bayan Dauda ba. To don haka uwa inda kuke baƙin haure kuka zo takara ta kawo ku, to don haka a wannan karan jambal kalam babu wani wannan a cikin ku ike da basira, ike da hankali, ike da tunani da za a zaɓe ku, domin dukan ku ba 'yan siyasa ba ne. Har mai gidan naku shi Matawalle ba ɗan siyasa ba ne, banda ma zamani ina su Matawalle ina siyasa. To zamani ya riga ya ci watan siyasa. Shi yasa nake gaya muku cewa babu abin zaɓe sai Dauda Lawan. Dauda Lawan mutanen Zamfara suke so, kuma sun ga canji. Ba don wani abu, ayyukan da ike yi a cikin garin Zamfara kowa ya yaba masa a capital ɗin, sannan a ƙauyuka ayyukan da yi, sannan ya zo yake biyan haƙƙin 'yan fansho, sannan kuma izo yake biyan ma'aikata, ya biya su kaf, sannan ya biya yara su scholarship, sannan bayan haka duk wannan ike buƙata agaji a waje an masa, sannan waɗanda suke waje suke karatu an biya musu kuɗi, ga ayyuka daban-daban ya keto. Su kansu 'yan jam'iyyar PDP na kirki suna cewa ba su taɓa ganin wannan a cikin watan capital ɗin Zamfara ba sai a lokacin Dauda Lawan. Mun yarda cewa Abdulaziz Yari ya yi aiki, amma kai to mai Katsina na da zaka zo neman kujera? Duk ɗaurin gindin da kake da shi a gwamnatin tarayya, da yadda Allah mutanen Zamfara su za su jefa ƙuri'a, za su zaɓi Dauda Lawan, za su kafa, za su tsare da yadda Allah. Wannan inconclusive ɗin, in ka ci ƙasa Matawalle, to yanzu ma sai ka ci ƙasa a siyasa. Shi yasa muna gaya muku wannan abin yanzu aka fara. Kuma duk abin da za ku ce ku ce. Ni na yi mamaki ma wallahi, abin dariya, yara sun tsinci haƙuri, ko kun zo kun kawo ƙarar commander national office na APC. To babu laifi, duk mutumin da yake kuka gudunmawa yake nema. Kaga kenan ba za ku iya yaƙin ba, kun kasa da ku da mai gidanku. To ni ina ganin ya kamata ma ku rubuta petition zuwa mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, dan ba dan wani abu ba, a siyasar yanzu babu wanda zai sake yarda da Matawalle. Matawalle bai taɓa cin zaɓe ba, kuma a yanzu ma ba zai ci zaɓe ba da ƙarfin ikon Allah. Inconclusive, mutanen Zamfara muna gaya muku, ku fito kwanku da kwarkwatarku, ku zo ku jefa Dauda Lawan. Ba magana jama'iyya muke ba, maganar mutane masu inganci muke, wanda Dauda Lawan Ya fi Matawalle inganci, domin shi Dauda Lawan yana yin siyasa ne don mutanen Zamfara, don kishin Zamfara. Don haka shi ko mai gidanku ina yi don kishin kansa Matawalle. Don haka da ku 'yan koransa da Matawallen gaba ɗaya, da yardar Allah Subhanahu wata'ala, mutanen Zamfara sai sun juya muku baya. Kuma ba ma mamaki, duk ƙarfin da za ku nuna bai kai ƙarfin ikon Allah Subhanahu wata'ala ba. Kuma mutanen Zamfara su ne masu jefa ƙuri'a, za su jefa, za su kafa, za su tsare, za su tabbatar da 'yancinsu, komai wahala, komai daɗi. Kuma muna gargaɗinsa, ba za a taɓa amfani da jami'an tsaro a zo a canza watan mutanen Zamfara abin da suka zaɓa, a zo a canza musu. Ƙarya ne. A yanzu wannan lokaci ya huce. Da lokacin bai wuce ba, da ka ci zaɓe wancan karan, yanzu ma kuma ba za ka ci zaɓen ba. Kuma ina tabbatar muku cewar ai insha Allahu bi iznillah Dauda Lawan shine gwamna na shekara 4, sannan shekara 4 ta zo i sake maimaita da ƙarfin ikon Allah Subhanahu wa ta'ala. Domin ba ma shakka ku mutanen Zamfara mutane ne masu basira, masu hankali, mutane ne kusan 'yancin kanku, ba waɗanda suke goyon bayan Matawalle daƙiƙan magoya baya masu neman ƙashin miya, masu neman biredi da ƙwai su je su ci a gidansu tare da iyalinsu ba. Dauda Lawan ba haka yake ba. Dauda Lawan kuma ba zai taɓa zama mutumin da zai ci amanar Zamfara ba. Hujja ta, Matawalle ya ci amanar Zamfara domin ya ɗebi motoci sama da 50, kotu ta ce i dawo da su. Kaga wannan shine abun kunya na farko a siyasa. Motocin nan na talakawa mutanen Zamfara ne, mutanen Zamfara ake wa aiki, amma gaba ɗaya ya ɗebe su ya je ya kai su gidansu. To kaga wannan ba shugaba ne da zaka tsaya ka ɓata lokacinsa ba, lokacinka a kansa ba. Kuma mutanen Zamfara, ina tabbatar muku, ku kada shi, ku rubuɗa shi a ƙasa, ku sa hancinsa a ƙasa, ku goga na siyasa. Amma ina tabbatar muku cewa jambar kalam. Kuma mu ba ma tsoron siyasa, domin siyasa ce ta haife mu. Mahaifina ɗan NEPU ne, ni kuma ɗan PRP, kuma gani ɗan santsi. Mu ba koya mana wani kwaɗayi da wani son abin duniya ba. Kuma shawarar da nake baku, ku 'yan koren Matawalle, ku je ku nemi sana'a. Siyasa ba sana'a ba ce. Shi yasa muka gagari kowa da kowa a Najeriya. Na farko manomi ne ni, ɗan kasuwa ne ni, sannan kuma gani ɗan siyasa. Ku kuma gashi gaba ɗaya kun riga kun aje komai, domin ba aikin yi gare ku ba, ba ku da sana'a, 'yan zaman banza ne ku. Don haka ku je ku nemi aikin yi. Amma ina tabbatar muku cewa a Zamfara in dai za a yi zaɓe, to Dauda Lawan zai ci da ƙarfin ikon Allah. Ba mu ce wani mutum ya ba mu watan nasara ba, Allah ne mai ba da nasara, kuma insha Allah nasara tana tare da Dauda Lawan. Mutanen Zamfara suna tare da Dauda Lawan. Amma ina tabbatar muku, wannan cin amanar da kuka yi, kuka ɗebi motocin gwamnati kuka ce naku ne, kotu, muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya ƙara ƙarfafa masu shari'a su ƙara tabbatar da gaskiya. Wa inda suka tabbatar da gaskiya suka ce a komowa da talakawan Zamfara watan motocinsu. Wannan ai abun kunya ne a ce ka bi shugaban da zai ci amanar jiharsa, i ɗeba motocin da ba nasa ba, sannan shi kenan yanzu kuke farofaganda a zo a sake zaɓarsa. Ba za a zaɓe shi ba, mutanen Zamfara ba za su zaɓe shi ba. Kuma ni ina yaƙi da watan mai gidanku Matawalle saboda butulci irin na siyasa. Yawa Abdulaziz Yari butulci. Dalilin tun daga lokacin Abdulaziz nake rigima da shi, saboda na san ba mutum ne na ƙwarai ba, bai cancanta ya zama ɗan siyasa ba, kuma mutum ne mai cika baki, mai alfahari, mai nuna shi babu wani mahaluki da ya isa idan ba shi ba, saboda ana masa jiniya. To yau jiniya ta ƙare, ya tafi defense minister, ƙaramin minista, ya zo ina muku wani kuri da sojoji, isa kayan sojoji. To ai kai ba soja ba ne. Don haka siyasa muka gada kuma za mu buga siyasa. Ba ma zage-zage a siyasa, ba ma cin mutunci, amma za mu gaya maka maganar da kai ka san gaskiya ce, maganar da za ta hana ka bacci. Ko da kai ka mance Matawalle da maganganun da ka faɗa, to mu 'yan siyasa ba ma mancewa, domin muna da buƙatar tabo. Idan mutum yawa kansa tabo, to sai mu ta caccakar wajen domin mutane su gane shi cewa baya yi dan al'umma. Don haka jama'iyyar APC jama'iyya ce tawa kuma 'yata, kuma ban taɓa rawa ba a cikin jama'iyyar APC. Kai ni tun daga lokacin PRP ban taɓa rawa ba. Aƙida ta kenan, kuma aƙidar da Malam Aminu Kano ya koya mana kenan. Shi isa muka tashi da aƙida, ba ma kwaɗayi. Duk girman ka, duk isarka, idan ka taɓa mu, za mu taɓa ka.
Sannan mu fito mu nuna al'umma illarka, mu fito mu nuna al'umma gajiyawarka, kamar inda ka gajiya, mu fito mu nuna mutane kai in ɗan takara ne maciyin amana ne uwa inda ka ci amanan mutanen Zamfara, ka ɗebe musu motoci, ka zo ka mallaka suka zama naka. Muna gode a kotu da ta tabbatar da gaskiya da adalci. Don haka a yanzu kuma ba mai zaɓar ka. Kuma ina so in tabbatar muku cewa Dauda Lawal ya yi nisa a cikin zuciyoyin mutanen Zamfara, mutanen kirki, mutanen arziki, da limamansu da sarakunansu da talakawansu suna da buƙatar canji. Wa inda suka canza, suka yada kai, suka ɗauki Dauda Lawal, to insha Allah in kunkulusu ma za a kada kai, kuma za ka ɗanɗana kuɗarka a siyasa. Kuma siyasa insha Allahu sai ta yi maka shika uku, uwa inda mutane suke wa matansu shika uku, haka siyasa za ta yi maka. Kuma kusufin siyasa, Matawalle, ka shiga kusufin siyasa, ba za ka taɓa fita ba. Saboda menene? Aƙidarka ba ta son mutanen Zamfara ba ce, aƙidarka ba ta son Zamfara ba ce. Don haka Allah ya kawo mai son Zamfara da ci gaban Zamfara, Dauda Lawal, kuma muna tare da shi. Kuma ina tabbatar muku da cewa ba wai ku je ku kai ƙara ta wajen national chairman ba, wa inda zan sake maimaitawa, ku je ku kai ƙara ta wajen Bola Tinubu. Ni a cikin jam'iyyar APC duwawu ne, in dai za ka zauna to sai ka zauna akan duwawunka. To haka mai girma Ɗan Bilki Kwamanda yake a cikin jam'iyyar APC. Ɗan halan malan ne ni, ba irin ku bakin haure ba da takara ta kawo ku. Don haka ina tabbatar muku cewa da yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala, inda Allah bai baku nasara ba da farko, a yanzu ma ba zai baku nasara ba. Da ƙarfin ikon Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasara ta Dauda ce. Allah ina tare da Dauda, Dauda ina tare da Allah, kuma ya yadda mai kishin Zamfara ne wannan. Ku duba, kafin ya zama gwamna sai da i kawo kamfanin taki wanda kuke amfana, 'ya'yan talakawa suna aiki, ana biyan su kuɗi, ga shi da tausayi, sannan kuma mutum ne wannan ike jin kan al'ummarsa. Don haka ina tabbatar muku magana ta ƙare da yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala, ba mai zaɓen Matawalle. Kuma wa inda kuke faɗi da ni da kuma ga bakon haure, ni ɗan asali ne, ba agole ne ba kamar ku. Ku agololi ne a cikin jam'iyyar APC. Don haka bayan da za a yi ku zo ku cewa za ku ba da shawara har da cewa a kore ni, to sai ku zo ku kore ni. Da yake ku daƙiƙai ne a siyasa, ba ku da tunani, ba ku da basira. Kun zo kun kawo ƙara, to ku kawo ƙara ku kai duk inda za ku je ku kai. Kwamanda ina nan a cikin APC, kuma babu jarumi a APC wanda yake tallan APC, yake tsare mata mutuncinta, yake tsare mutuncin Bola Tinubu a yanzu a arewa irin Kwamanda. Kuma na yadda siyasa aƙida ce, na yadda siyasa muna yin ta don talaka, na yadda siyasa muna yin ta don kishin ɓangaren mu arewa, amma Matawalle ba shi da wannan ko ɗaya. Don haka na faɗa, na sake faɗa, ba ku isa ba, kuma kun yi kaɗan. Kuma ina tabbatar muku mai gidanku Matawalle bawa ne a cikin jam'iyyar APC. Kawai abin da ya sa, saboda na san mai girma shugaban ƙasa ina son sa. To don haka mu ba son shugaban ƙasa ba, son Allah muke so i wuce gaba. Uwa inda kullum muke addu'a Allah ya wuce Dauda gaba, i dibanci al'amuransa, i riko da hannayensa. Kuma insha Allah bi iznillah, mutanen Zamfara, ku ci gaba da addu'a. Canjin nan da kuka yi, ku tabbatar da shi a inconclusive. Kar ku ji tsoron kowa banda Allah Subhanahu wata'ala. Babu barazanar ma'aikatan tsaro, babu barazanar watan INEC da sauransu, ballantana ku ce za ku haɗa kai da su. Su ma mutane da suke son su tabbatar da gaskiya da adalci, kuma za a tabbatar da gaskiya da adalci a zaɓen Zamfara da yadda Allah Subhanahu wata'ala. Amma ku kuna jiran watan gwamnati ta goyi da bayan ku ko Bola Tinubu ya goyi da bayan ku, ku ci zaɓe da ƙarfin tsiya, ku ci zaɓe na haramci. To wannan karan ba zai yiwu ba. Wa inda da farko ba ku ci zaɓe cikin haramci ba, yanzu ma mutanen Zamfara sun sake zama maza jaruman gaske. Ba wannan isa ya zo ice an ci zaɓe ta hanyar ƙarfi don watan Matawalle ina da gwamnati. Babu wannan. Mutane sun kansu ya waye, kuma don haka muna kira kanku i ci gaba da wayewa mutanen Zamfara. Kuma muna nan muna muku kamfen, muna Dauda Lawal kamfen. Shi isa kake ganin idan zaɓen ma ya karatu zan zo Zamfara gidan rediyo domin in wayewa da mutane kai. Wannan shine abin da zan gaya muku. Shi isa zan ku kwana ba ku yi bacci ba. Ba ma zage-zage, amma za mu gaya maka maganar da ike magana ce ta fito daga bakin Matawalle muke tuna wa mutane.
Don haka in kunne ya ji, jiki ya tsira. Ina wa mutanen Zamfara fatan alheri, kuma insha Allah zaɓe za a yi shi lafiya a ƙare lafiya, kuma ba ma jin tsoron kowa. Kawai mu dai tunaninmu kada a canza muku ra'ayi akan kuɗin da bai kai ya kawo ba, domin na san muna tunanin za su fito da kuɗi. Idan suka fito da kuɗi, in suka ba ku, ku cinye, kuma ku zo ku zaɓi gaskiya. Canjin kenan, kuma NEPUn kenan, kuma PRP kenan, kuma santsin kenan. Wannan shine sako nake bayarwa ga mutanen Zamfara: ku fi ƙarfinsu, domin duk inda talaka ya haɗa kai, ba yanda za a yi ɗan takara izo isa samu nasara akan Dauda Lawal, kuma ba zai samu ba da yadda Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.